Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na musamman na watan Ramadana. A wannan makon za mu waiwayi taurarin da muka yi hira da su a baya, mu ji ya suke da kuma ya za su gudanar da azumin watan Ramadana. Kafin nan, kafin in sada ku da tauraro da za mu waye ko da za mu tattauna da ita a wannan makon, za mu dan koma baya don waɗanda ba su samu damar ganin tauraro ba su ga ko wace ce tauraro da za mu tattauna da ita da kuma sanin labarinta. Ku biyo ni. Kamar kullum cikin shirin mukan fara da suna da masu kallon su ƙara sani da kuma tarihin tauraruwar tamu.
Sunana Amina Sha'aibu, sunan mahaifina ne Sha'aibu, Malam Sha'aibu. Sunan kuma mai gidan nawa Ahmadu, amma an fi kiransa da Jume. To ni dai tarihin rayuwata, mahaifina malami ne, ko in ce miki almajiri. Don a nan Karofin Dala da a nan aka haife mu, ina zaune da haka 'yan makaranta. Yawwa. Haka kuma yana karanta ma da duka yaran gari. To amma dai yanzu ya rasu tun shekarun baya. To,
Allah ya ji ƙanshi.
Amin. To, ni kuma dai tarihin rayuwata ta kasance tun da mijina ya riga ya rasu, muka shiga dai rayuwa dai ga ta nan sai dai godiyar Ubangiji. To tun dai ma kafin rasuwar tasa ma dai mun fuskanci dai abubuwa iri daban-daban. Har yanzu ma kuma muna nan dai sai dai godiyar Ubangiji.
Alhamdulillah. Kafin na zo na kasancewar mahaifinku malami ne, a wane yanayi kuka taso kenan sai kuna yaran shi?
To mun taso dai a yanayi ne dai gashi nan a ce 'ya'yan talakawa kenan ko, tunda kin san almajiri da ke almajirai ne da shi haka irin ƙolawan da ake kawa gari gari. Wato mutumin can Gezawa ne, kuma ba ma Gezawa, wani ɗan ƙauye ina nan 'Yar Kanya. Wato daga yana haka yawon zuwa ka sauka a wannan gari, ka sauka a wannan gari, har Allah ya kawo shi nan yake zaune da shi da almajiransa.
Ko za ki iya tunawa da yadda kika yi yarinta, wasu abubuwan da ba kya mantawa da su, musamman kike tunawa sosai, musamman lokacin kike tasowa?
To, mun kasance dai lamari ne dai gashi nan. Kin san dai rayuwa aka riga aka ce maka ta ɗan talaka. Shi nan dai yanayi ne dai gashi nan.
To, alhamdulillah. A lokacin da kike tasowa, wane irin ƙalubale kika fuskanta?
A wajen iyaye?
Kin san rayuwa Dama. Ko wajen iyaye ko kuma yanzu bayan kin aure zuwa yanzu.
Gaskiya dai game da rayuwa a wajen iyaye, gaskiya ban fuskanci ƙalubalen komai ba, ko ba gaskiya ba. To sai dai kuma yanzu ne ya kasance aka taso. To ni dai na kasance, mijina ya kasance da farko ɗan kasuwa ne, kuma a ƙarƙashin wani yake. To ana nan, ana nan, ana tare har i zamana aka samu matsalar rashin abin yi. Suna tare, suna tare, i zamana shi ma abin da yake da shi ya ƙasa mai gidan nasa. To suna tare, suna tare har ya kasance ya sallame su. To tun da ya riga ya sallame su dai iya wannan tsawon shekaru ake ta zaune babu aikin yi. Dan sai da muka samu shekara kusan 7 a haka, wallahi a faɗi nan a tashi nan kullum ana fafutukar abin da za a yi. In gaya miki ka yawo dai na neman aiki a cikin garin nan, kamfanoni ina ne, yawon dai a ɗauki ka lebura. Wallahi ya yi su da dama iya shekarun nan. To Allah bai sa an dace ba dai sai wata shekara nan wani bawan Allah ya siya masa mashin. To tun dai ma da aka siya mashin ɗin sai i kasance kullum an fita dai a dawo dai abun gashi nan. To ya kasance ana nan, ana nan, wataran an fita sai wani ya ɗauke shi suka yi wai ko ya ɗauke shi zai kai shi Tamburawa ne, wallahi suka yi accident a kan hanya. To nan ba a san me ake ciki ba, nan a hankali i tashi ake tun fitar safe. Wallahi har aka wayi gari ba a ji ɗuriyarsa ba. Iya dai aka zazzaga duk wani police, asibiti, a je nan, a je nan, duk ba a same shi ba. To sai kuma da gari i waye Sun gama cuku-cukun abin da suka yi dai, aka ce ba a da ganganci ba dai, suka ɗan abin da ya caji abin da za su caza suka sallame shi i dawo. To tun daga wannan lokaci kuma sai ya kasance lafiya ma sai ta kuskure tun daga wannan faɗuwa. To ana nan ana nan har i ɗau wannan mashin i mai shi dai. To ake ta fama, kasance ga ba abin yi ga babu lafiya. To kin san dabarun mu na mata. To da dai tun ma kan izo mu dai ina ɗan wani abu dai, kullum a wayi gari abin da za a ci dai gashi nan. Har i zamana dai kuma na ɗan fara haka ɗan sai da su magi ne, su barkono, su mai ina sissiyarwa.
Sai suna ɗan jujjuyawa ɗan.
Yauwa. To ana nan ana nan dai a fita ɗin, in abin da aka ɗan samo a zo a abun nan, in kuma ba a samo ɗin ba dai abin da Allah ya yassare a samu a ci a cikin gida. To i zamana dai har rashin lafiya tayi ƙarfi. Ana nan ana nan akwai wata shekara, shekara kusan 5 kenan ko 6 ma zan ce. Wallahi ina cikin haka bai da lafiyan nan. Kin ga dutsen nan na Dala? Ba damuna ba ba komai ba. Wallahi wannan ibtila'i haka ya same mu. Gaba ɗaya i rusu.
Subhanallah, dutsen nan
Yankowa take da ke wani lokaci lokaci lokaci, ko yanzu ma muna zaune ɗin nan sai ki ji ta yanko ta zubo.
yanko ta zubo cikin gida.
Yauwa. Wani lokacin idan ta yanko ta zubo ɗin za ta zuba a ƙasa, sai dai ki ji ƙura ta tashi. To kuma idan ta tashi zubowa da yawa to sai ta hauro nan. To wannan dai da tayi mummunar zubowa. Wallahi kin ga katangar nan ta yanke ta abun nan ɗinta.
Eh, yanko ta
Sannan katangar ɗakina ta rusa, yana ciki a kwance ba shi da lafiya. Wallahi haka silin ɗin da wannan ya rufta.
aka yi.
Nan aka ɗauki kururuwa don a tunaninmu ma mun zaci mutum ba lafiya wannan uwar ƙasa ta rufe shi.
Gaskiya.
To ashe wannan silin ɗin da kwanon da ya kife shi.
Eh,
To shi dai ina ƙasan dai, amma kuma dai ƙasar dai bata taɓa shi sosai ba. To kan ki ce me wannan jama'a dai aka taru don gidan nan a ranar babu masaka tsinke. Wallahi Allah ya taimaka matasa aka ɗaɗɗebe ƙasar, aka yi abu aka ɗaga abun nan ɗin aka zaro shi da ƙyar. Wallahi da aka zaro shi da ƙyar nan aka fito da shi. To nan don har mai unguwa ma ya zo. To aka ɗan kai shi nan asibiti nan na nan cikin unguwarmu, suka ɗan bashi haka su Panadol ne haka da ɗan su Amfikula, aka dawo da shi aka zube. To me zai biyo baya? Ashe wannan ya samu tsagewar ƙashi har da targaɗe.
ta sanadiyyar shi wani
Eh, ta sanadiyar wannan zubowa. To tun daga nan dai ake ta fama ake ta fama, to ciwo dai ba baya sai gaba, ciwo ba baya sai gaba, har Allah Ubangiji ya ikonsa. To gaskiya abin da na fuskanta a wannan lokaci, iya wannan jama'a da suka shigo. Ga shi dai kowa an yi a kan idonsa ya gani, kuma har bawan Allah nan an riga an san halin da yake ciki. Ba wani yunƙurin wani tallafi na magani ko na gyaran gurin nan, wallahi sam babu. Ana zaune ana zaune har Allah Ubangiji ya yi ikonsa. Don ɗakin nan bai sami gyara ba wallahi sai har da damuna ta har sai da ruwa ya tarar da mu.
Kenan ma'ana tun lokacin da aka yi abin ba a gyara ɗakin ba, bare ma a maida.
Ba a gyara ɗakin ba, ba a samu wani tallafi na wannan rashin lafiya ba.
Eh, lafiya ba.
Kuma sannan dama na gaya miki bawan Allah nan ya ɗebi shekaru ba wani aiki ne da shi ba.
Sosai.
To har ruwan sama izo ya same mu, don a ranar da aka yi ruwa na farko wallahi nan lokacin kuma shi ya rasu ina ta kaba. Nan ɗakin nan nawa wannan ɗin da izubo, in ruwan ya kwaranyo wannan ɗakin da ni da yara muna yi dai kuka dai gashi abu dai gashi nan. To sai cikin hukuncin Ubangiji, to akwai mai gidansa da suka rabu. Yauwa, to sai direbansa ya sanar masa cewar ga halin da ake ciki. To cikin ikon Ubangiji Allah ya taimaka dai ya ɗan ba da bulo da kwano aka ɗan rufa a nan. To kuma tun daga wannan lokaci dai an rufe wancan ɗin, to su kuma waƴannan ɗin dai gaba ɗaya har yanzu muna nan tun iya wannan shekaru. Duk shekara in ta zo gyara ne dai na yi sau biyu sau uku, na yi sau biyu sau uku. To gaba ɗaya ma dai kwanukan a taƙaice ma dai don tun a baran ma aka ce sakewa suke so.
Duk kwanukan
To ba ka da yadda za kana fama kana fafutuka da yara. To kin san rayuwa ce yanzu ta zama abin da ta zama.
abin da ta zama
In dai aka riga aka ce an barka da marayun nan, to ba wani ne zai tallafa maka ba sai Allah.
sai Allah sosai.
To gurinsa dai kullum muke neman tallafi. Kuma cikin hukuncin Ubangiji haka ɗin dai kullum.
Mai tallafa da ƙara haƙuri.
Amin.
Allah ya ji ƙanshi. Marayun su suna ne?
Suna nan, amma yanzu dai duk ba sa nan, duk sun tafi makaranta.
Makaranta.
Sai wannan ɗin da take ciki, sai kuma wannan yaro da kika ga na aike shi ya ɗauko min ƙullu a can, to amma duk sauran sun tafi makaranta.
Eh. Eh.